Gaba ne da abin da Allah ta'ala yake sanar da mu a wannan sura na hali da 'yan wuta za su tsinci kansu a ciki saboda rashin imaninsu da mahallicinsu, saboda rafanɗarewarsu da manzannin da Ubangijin samai da ƙasa ya aiko. Domin ji irin azabar da Allah ya tanadar musu da kuma bayanin wani abu na girman wannan azaba, wanda har muka tsaya akan muka yi bayani akan tartsatsi na wannan azaba, kai ka ce manya-manyan gidaje ne a wajen girma, a wajen kuma sufa kuma ka ce baƙaƙen raƙuma ne. Har kuma da Allah ya bayanin cewa a wannan rana ba za ma a karɓi wani hanzarinsu ba. Allah ya kiyashe mu. To Allah sai ci gaba da yi mana bayani, ya ce haza, wannan rana za a ce da su, za a ce da kafirai, haza yawmul fasl, wannan ita ce ranar hukunci. Haza yawmul fasl, wannan ita ce ranar rarrabewa. Jama'anakum, da muka tattara ku, wal awwalina, da mutanen farko. Ma'ana za a faɗa ga 'yan wuta a ce wannan ita ce ranar da za a rabe tsakanin halittu, a ranar da Allah zai hukunci na adalci wajen rabewa tsakanin mutane na ƙwarai waɗanda suka tafi da rayuwarsu kamar yadda Allah ta'ala mahalicinsu yake so, da kuma taɓaɓɓu waɗanda yake sun yi abin da suka gada, suka taɓe, ba su ba Allah ba, ba su yi ɗa'a ga manzanninsa ba. Allah ce jama'a nakum, za mu tara ku a cikin wannan rana, wal awwalina, tare da waɗanda suka gabace ku na daga al'ummomi. Abin da za a tara ku da su domin duk hukuncin guda ɗaya. Allah zai faɗa fa in kana lakum kaidun fakid, idan kuna da wani tanadi, kuna da wani shiri da za ku iya yi wanda zai bayu ku tseratar da kanku daga azabar Allah, wanda zai bayu ku kare kanku daga kamun da Allah zai muku, in kuna da iko, to fakiduni, ku yi mun wannan tanadi, wannan shiri naku ko dabara ku in kuna da ita, to fakiduni, ku yi mun domin. Wailun yawma idin lil mukazzibin, lalle tsananin azaba da halaka sun tabbata a wannan rana ga masu karyatawa, su ne waɗanda suke karyata wannan bayani da ya gabata. Bayan Allah ta'ala ya faɗi halayen taɓaɓɓu masu laifi, sai kuma Allah ya biyantar da bayanin halayen masu arziki, wato masu tsoron Allah. Allah ce innal muttaqina, haƙiƙa masu tsoron Allah, fi zilalin, za su kasance fi zilalin, a cikin inuwoyi, wa uyun, da idanuwar ruwa. Ka san da ni'ima irin ka sami inuwa kuma a sami idanuwar ruwa. Ka san dama ruwa yana daga cikin abubuwa masu ni'ima. Ko a garuruwa ma, garin da ya fi wadatar ruwa to zai fi zama gari ne mai ni'ima. Allah ko da mu da ruwa. To masu tsoron Allah ɗin nan su ne waɗanda suka kwatanta umarce-umarcen Allah, suka nisaci hane-hanensa. To a ranar alkiyama za su kasance ƙarƙashin inuwoyi na bishiyoyi masu ganyaye da kuma marmaro, wato idanuwar ruwa wanda suke gudana saboda girmamawa da karamci. Wannan karamci nasu da aka faɗa fi zilalin wa uyun ya sha bamban kuma da abin da aka ambata wa su kuma kishiyoyinsu waɗanda kafirai, inda Allah ya ce in taliqu ila dhillin dhi thalath shu'ab la dhalilun wa la yughni min al-ma. Su ta su inuwa ba ta kare zafin rana, sabanin wannan inuwa ta yan aljanna. Allah ya ce wa fawakiha, Sannan Allah zai ba su kayan marmari, suna da kayan marmari su ‘yan aljanna, mimma yashtahun, daga abin da suke sha'awa, daga abin da suke so, wanda za su dinga jin daɗi da wannan kayan marmari. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Za kuma a faɗa musu saboda girmamawa da kuma ba su kuma nutsuwa, a ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, kuna masu jin daɗi. Ku ci abin da za ku ci mai daɗi, ku sha abin da za ku sha kuma. Allah ce hani'an, kuna masu jin daɗi, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da ko kasance kuka aikata a duniya na ayyuka na ƙwarai. Saboda wancan abu Allah ya ce to ku ci ku sha hani'an. Duk da cewa Bahaushe yanzu mun ɗauki wannan kalma ta hani'an muna amfani da ita a harshen Hausa, amma za ka samu a usulubi namu hani'an ya sha bamban da yadda yake a Larabci. Duk da yakan cewa dai yana ba da wato wani zubi guda ɗaya wanda yake nuna kwanciyar hankali. In ba wace ce hani'an, ai mun ci mun sha, mun yi hani'an, ma'ana mun koshi ke. Eh, mun yi hani'an, mun koshi, ma'ana to hani'an jin daɗi. Ko ga koshi ma ai nau'i ne na me? Na jin daɗi. Inna kadhalika najzil muhsinin. Haƙiƙa mu ji Allah, kadhalika, irin wannan sakamako mai girma da muka yi wa masu tsoron Allah, najzil muhsinin, haka muke saka wa masu kyautatawa. Allah ka samu daga cikin masu kyautatawa. Wailun yawma idin lil mukazzibin. Tsananin azaba da halaka da tabewa a wannan rana sun tabbata ga masu karyatawa, su ne waɗanda suke karyata wannan bayanai da ya gabata. Kulu wa tamatta'u. Sannan Allah ya dawo da magana akan yan wuta, za a ce da su ku ci, kulu, ku ci a nan duniya. Abin da kuke ci, ku ci a nan duniya, wa tamatta'u, ku ji daɗi, ƙalilan, lokaci ɗan ƙanƙani, innakum mujrimuna, domin ku fa masu laifi ne. Ma'ana iyaka cin ku da iyaka jin daɗin ku lokaci ne ƙanƙani. Ku ci ku sha lokaci ne ƙanƙani. Bayan wannan lokaci to maganar ci da maganar sha ya ƙare gare ku. Me yasa? Domin ku mutane ne masu laifi. Me laifinku? Shine ba ku san mahaliccinku ba, ba ku yi wa mahaliccinku biyayya ba, wanda ya halicce ku, ya ba ku ci da sha, ya muku baiwar da babu wanda ya muku baiwa irinsa, ya zaunar da ku a duniyarsa, a sammansa da ƙasarsa. To saboda ku masu laifi ne gare shi. Nan da aka ce kulu wata matta'u, ku ci ku sha, ku ci ku ji daɗi, akwai abin da ake kira an kamanta su da dabbobi. Domin dama ita dabba ta ce burinta ta cika cikinta ta biya sha'awarta, ba ta da wata manufa. To ba a to wannan Allah ya kamanta su da dabbobi, kamar ana ce da su ku yi rayuwa irin rayuwar dabbobi, domin ku dabbobi ne, ku ci ku sha kawai. To shi mumini kuwa idan ya ci ya sha ina da manufa, ya ci ya sha ya bauta wa Allah, ya ci ya sha ya gode wa Allah. In ya ci ya sha kuma ya bauta wa Allah, yana mai imanin zai samu rayuwa a nan gaba bayan ya kuma ga mahaliccinsa. Amma su ko kafirai su ci ne su ji daɗi kawai, ƙarshe kuma su masu laifi ne. Ya kamata mutane mu jaddada niyyarmu, mu san cewa idan mun ci mun sha muna da kuma buri a gaba, shine za mu bauta wa Allah, za mu gamu da Allah, kuma muna kyakkyawan zato za mu samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Wailu yawma idin lil mukazzibin. Lalle tsananin azaba da tabewa da halaka sun tabbata a wannan rana ta alkiyama ga mutane masu karyatawa, wanda suke karyata abin da wannan aya ta gabata. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'u. Daga cikin laifukansu, dama na sha faɗa cewa daga cikin wato shirya ta Alƙur'ani, in ya faɗi wata ni'ima ta yan aljanna, sai ya faɗi yadda ake samun ta. In ya faɗi wata azaba ta yan wuta, sai.
Ya faɗi wani abu daga cikin abin da ya sa suka tsinci kansu a cikin wannan. To nan daga cikin Allah sai kawo daga cikin abin da ya sa suka tsinci kansu a cikin wuta, wa idza qila lahum irka'u, idan an ce da su su yi ruku'u, la yarka'una, ba sa yin ruku'u. Abin da ake nufi, idan aka ce da waɗannan mutane su yi sallah, la yarka'una, ba sa yin sallah. Wannan kuma yana nuna girman sallah, domin dalilin da suka shiga wuta dalilan suna da yawa. Abubuwan da suke sa bawa ya tsinci kansa a cikin azabar Allah suna da yawa, amma daga ciki Allah sai faɗi babba shine rashin yin sallah. Rashin yin sallah. Wani maza Allah yake cewa la khaira fi dinin la salata fihi, babu alheri ga wani addini da babu sallah a cikin sa. Wani annabi ya faɗi wannan game da wasu mutane daga cikin mutanen Thaqif, wanda su suke ganin su in za su yi musulunci amma ba za su yi sallah ba. Suna ganin kamar sallah ba za su dinga rankwafawa ba, ganin wannan kamar bai dace ba ko abu ne wanda yake aibi a kansu. Shi ne zalla ke cewa ai la khaira fi dinin la salata fi, babu alheri ga addinin da za a yi a ce ba yi sallah. Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri suke danganta wannan ibara, wannan aya, wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, kan cewa tana bayani ne ga wa'annan mutane. Allah ce ai in an ce su sallah ba sa yin sallah. Wailun yawma idin lil mukazzibin, tsananin azaba da halaka a wannan rana sun tabbata ga masu ƙaryata umarce-umarcen Ubangiji da hane-hanen Ubangiji, daga ciki su ne waɗanda ba sa sallah. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minu, da wani zance ne, da wani littafi ne, da wani zance ne ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minuna, da za su gaskata, har su ga cewa ga wani zance wanda ya fi alqur'ani tare da abin da alqur'ani yake da shi. Littafi ne mu'jiz wanda wani ba zai iya zuwa da shi ba. Littafi ne da yake bayanin shiriya ga barin bata, yake da gaskiya cikin hukunce-hukuncensa, yake da adalci cikin hukunce-hukuncensa, yake da gaskiya cikin labarurrukansa.
Allah ƙara farantawa.
To wanne ne za su yi imani sama da alkur'ani? Lalle alkur'ani shine zance mafi gaskiya. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, tsananin azaba da halaka a wannan rana ta alkiyama ta tabbata ga mutane, ga masu karyatawa. In an duba wannan za a kan cewa an maimaita wailun yawma idhil lil mukaththibin su wajen 10.
Allah saka.
To wannan ba maimaitawa aka yi mara fa'ida ba, domin kowane wailin yawma idhil lil mukaththibina zaman kansa yake, kuma abin da yake fa'idantarwa
Na'am.
المتقين في ظلال وعيون.
إن المتقين في ظلال وعيون.
وفواكه مما يشتهون.
وفواكه مما يشتهون.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يوم الفصل، جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون. وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.